Suna Lukman Garba Tela Gusau, hakimin Saminaka, wakilin Saminaka Gusau. Alhamdulillah, ina son yi kira ga gwamnatin jiha, musamman matsalolin da aka gama cikin wannan anguwa tamu mai albarka. Saminaka muna anguwanni cikinta kawai kusan anguwanni 11 a cikin anguwar Saminaka yanzu haka. Akwai Albarkawa, akwai Daɗin Kowa, akwai Nasarawa, akwai Babban Layi, akwai Sabon Layi, akwai Kan Wuri da dai sauransu. Dukkanin anguwannin ga namu, wallahi in an ce lokaci ya kama na damana, muna fuskantar matsala ta hanya. Hanya ita an matsalar mu. Idan ka fara ruwa, sai dai mu aje mashinan mu, mu aje motoci, mu kama tafiya ƙasa. Wurin bai shigowa. Yanzu nan idan ka zo wurin hita ta Gamji TV, nan wurin ma hanyar in ba lokacin da wanga mana hanya zuwa nan bakin Gamji TV, kuma bakin ajita daga nan shigowa cikin gari, nan wurin nan rigimar take. Don girman Allah muna roƙo, muna nema ga shi kai ne mai girma gwamna a taimaka a duba mu dai ko abin ga daga wurin shigowa, saboda wurin ruwa ka taruwa wurin na kwalbati, za ka ga wurin ya taruwa sun taru, hatta in kana da yara da mata sai ka ba su can shiya su kwana, da sai a kawo su nan wurin. Abu na biyu, muna fuskantar ƙalubale na makaranta, musamman ilimi. Yanzu duk yawan Saminaka firamare ɗaya gare mu, kuma firamare block biyu ne kawai, aji shidda a gare mu, from primary 1 to primary 6, ba secondary school. Mun rubuta ma Commissioner of Education, mun rubuta ma UBE, mun yi ba inda mu kai abin ga kwake mu ba. Tsawon shekara 5 muna biya a taimaka mana da makaranta secondary ko da junior ce. Yanzu ɗiyan mu sai sun yi kusan kilomita 5 daga nan zuwa Samba Secondary School, ko kuma daga nan zuwa Angwagwaza, ko kuma daga nan zuwa Damba. Ba mu da makarantar sakandare. Firamare mata gwamnati guda gare mu. Muna kira ga mai girma gwamnati, Allah a taimaka da shi kenan kwamishinan ilimi. Mun san tana taimakawa, ta taimaka mana ta kan cewa wanga wurin ya samu ya mallaka makarantar sakandare. Mu yanzu hakan korafin mu shina kan teburin chairman na UBE tun last 2 years, har yanzu muna bibiya, muna bibiya, masa inda aka kwana ba. Muna neman wannan abun saboda kun ka zo ma kusan yara 100 kusan takwas da wani abu a gare mu wa'anda suna ƙara makaranta bana. Wa'anda aka mu cikin shi masu zuwa makaranta kusan 5,000 gare mu yanzu haka yara. Amma a ce ba mu da abun ga yanzu haka in ka duba sai ta waya sai ka ce ga sunan masu ɗauka yara ma za su makaranta, ba mu samun misali sukuni in suna zuwa, saboda wannan wurin ka duba ko hayan nan wurin ƙetaren hayan nan an sha bige mana yara, an yi mai an yi mai. Don haka a taimaka da wannan abu. Sai abu na ƙarshe shine muna son don girman Allah gwamnati ta duba ta gani wannan shiya da kun ka duba cibiya ce ta mahatarar baƙi, musamman kasancewa ta sabon anguwa. Sannan kuma akwai labiyo, kuma in ce akwai burtali wanda ya taso tun daga nan wurin shi ya bulle har zuwa Birnin Magaji. Muna son gwamnati ta taimaka mata kama ko da outpost ce ta 'yan sanda ko kuma ta civil defense a samu amana ita nan shi, don kasancewa yanzu ana buƙatar tsaro ko ina. Muna samun sabbin baƙi da sauran abubuwa, sabbin fuskoki hakan ga, amma wani in ga misali ga outpost ta 'yan sanda, ganin wannan abun in har mugu ne zai samu ya ƙara gaba. Amma mun zo kara zuwa sake daga mu sai masu gada mu cikin anguwa, wanda wayannan ba su isan mu. Muna nema, muna roƙo, muna nema ga ita kanta ga shi ne mai girma da kuma shi ne Commissioner of Police, saboda mun rubuta mai shi ma. Muna neman outpost tun last year, mun rubuta mai, mun rubuta this year, har yanzu babu wani positive outcome. Don haka muna neman Allah ya sa mu samu wayannan abubuwan da muka nema. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.